Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ahumagga na marubuciya Surayyams, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Bayan fitar su Junnut, Bahi ta tsaya durus tana bin door ɗin da kallo. Wani irin tsumayen kuka mai shiga jiki ya sulalar da ita. Mirginawa ta yi a kan gadonta tana tuno maganganun su Junnut ɗin. Har Junnut ce za ta yi tunanin zan auri wani namiji a duniya don na ruguza mata burinta? Kan wani zafin hakan take jin a ranta, she felt she just can lose her Junnut a kan ɗan wannan magana. Amana mai ƙarfi ne a tsakaninsu, sam bata ga dalilin da zai sa namiji ya shiga tsakaninsu ba. Numfasawa take cikin tunani mai rikitarwa, ita dai ta san abu mai matuƙar wuya ne ta rabu da mijinta. Dan ta san ba za ta iya rayuwa babu shi ba. Amma idan ta tuno da yarintarsu da Junnut, a take wani zuciya ke ce mata ta je kawai ta ce ta haƙuran kawai ko don Junnut ta dawo mata normal cikin yanayinsu na yarda da juna da amana. A haka har ta miƙe tsaye za ta ɗauko mayafi, amma ko ɗaga ƙafa ba ta iya ba. Wani voice a kanta ya ce mata, "A'a Bahiya, ai ba komai ka tsara a rayuwa za ka same shi ba. Tunda ƙaddara ya riga fata, ke ce matarsa Junnut, sai ta karɓi uzurinki." Sai ta koma ta zauna ta kife kanta a slow cikin zilan duk iya juye-juyen da ta yi hakan ta riƙe gam a ranta. Tana ƙoƙarin danne so da tausayin Junnut ɗin da ke neman nakasa ta. Burinta a yanzun shi ne Junnut ta yarda a yi auren nasu tare. Tunanin hakan ya ɗauke mata hankali sosai, fiye da awa bata motsa ba. Can ta miƙe ta shiga bathroom ta wanke fuskarta. Sam ba ta so ta yi bacci, Junnut tana fushi da ita har haka. Ta fito tana goge fuskarta, agogon da ke manne ta leƙa ta ga kusan ƙarfe 9 saura ne. A gurguje ta zura ƙafarta cikin wata siririyar flat shoe. Hula kawai ta maƙala ma gashin kanta ta nufi part ɗin Junnut ɗin. Tana barin side ɗin gamuwar kicibis suka yi da Kamil ya ɗebo fresh yogurt a glass cup daga fridge zai haura saman bene. Ɗan tura junan da suka yi sai drink ɗin ya suɓuce ya zube masa a jiki. Ta yi sauri ta riƙe rigar nashi ta shiga gogewa da palm ɗinta tana ce da shi, "I'm sorry." Ya yi shiru yana ta kallon ta bai ce uffam ba, gaba ɗaya ba ta cikin hayyacinta sosai, ta rasa menene ya sa ta saurin. Ganin za ta karɓe cup ɗin ta sake ɗebo mashi sabon yogurt ɗin sai tsantsin tiles ɗin ya kwashe ta, ta dawo da baya. Kal ya kutso kai kenan zai wuce sai ga ta ta faɗo dam a hannun Kamil. Da sauri ya waigo ya kalle su. Zuciyarsa na tsananin bugu. "I'm sorry," Kamil ya faɗa yana wani irin kallon ta. Gaba ɗaya ta bi ta tsorata, bata ce komai ba. Ta ɗan ja jikinta tana ƙwacewa. To takalmin da ya ɗebi santsin yogurt ɗin sai ta dafe rigar Kamil ɗin kaɗan tana neman tsayuwa da ƙafarta. Amma sai ta ji ta kasa yin hakan. Tsokanar juna suka fara yi, Kamil yana ɗan tallafa mata don ta koma gefe. Surutu suka shiga yi har sautin muryarta ya fi na Kamil ɗin ɗagowa. Suna tsaka da haka ƙirjinta ya wani buga sai ta waigo a tsanake. Jikinta ne ya fara bata Khaldun is already here looking at her. Ganin shi a kansu ya sa ta haɗe ranta da sauri. Kallon su yake da gefen idon shi, idanunsa sun yi lif alamar kishinta na damunsa matuƙa, har ji yake kamar zai shaƙure ta. Duka su biyun suka share sa bayan ta cire shoes ɗin mai gaba ɗaya. Kamil sai ya sake ta yana yaƙe ya ce, "Good night, cupcake." Wani harara Kal ya banka masa, to bai jira jin amsa ba ya sauri ya bar wajen. Ita ma sai ta yunƙura za ta bi shi, a gaggauce Kal ya fisgo ta yana ci gaba da mata mugun kallo. Ya buɗe baki zai yi mata magana ta yi sauri ta riga shi. "Side ɗinsu zan je. Ni fa sauri nake yi." Kallonta kawai yayi ya ma rasa me zai ce mata. Move, ya ɓata rai ya tura ta hanyar side ɗinsu. Gefe ta koma ta za ta tsaya cike da taurin kai tana cewa, "Ni fa wajen shi zan je." Wani miskilin kallo ya mata ya ce, "Kina wasa da ni ne?" Ta ɗauke kanta kamar ba da ita yake ba. Ihu ta tsala jin ya cafko hannunta da ƙarfi yana jan ta za su bar wajen. Ta daddage tana fincikarsa. "Let me go. Ana dole ne? Ni bana son zama da kai. Ai mom ta ce maka ka sake ni. Ni shi nake ai ba dole ba ne ba na je bacci da kai yanzu. Ni dai ka ƙyale ni, bana yi." Tsabar hanjin cikinta ya kaɗa, ita kanta bata san me take cewa ba, muryarta sai shaking yake. Yana ta fuske hannunta a nashi, duka aikin banza.
Har suka isa room ɗin shi, Khalil bai ce mata komai ba, ya tura ta jikin bango a fusace, ya juya mata baya yana calming kanshi. Har wani karkarwar sanyi ta shiga yi don tsoro, amma ko kaɗan hakan bai nuna a fuskarta ba. Durowar da yake ajiye guns ya nufa, ta ji kamar ta tsala ihu, sai da ta jira ya fito sannan ta ɗauke idanunta a kansa. Da bata ga komai a hannun shi ba sai da ta ja ƙaramar tsoka, ta shiga jan ƙafarta da ƙyar tana bin sa a baya. Oh, ko wane irin hukunci kuma zai mata yau? Kin shiga falon san ta yi ta tsaya daga bayan shi. Khalil ya ɗau wayarsa, bai kula ta ba, ya fice. Wajejen ƙarfe 10 ya dawo, kwance ya same ta kan three-seater ta juya baya a falon nasa kamar wacce ta daɗe tana minshari. Ya ƙarasa kusa da ita a hankali ya duƙa yana leƙen fuskarta, don duk a tunaninsa bacci take. Idonta ido huɗu suka yi, ya koma baya da sauri ya miƙe zaune, fuskarta a ɗaure. A hankali ta ce, "Me kake wani leƙe na?" Ɗauke kai ya nufi ƙofar falon ya buɗe yana nuna mata waje ya ce, "Zo ki fita." Miƙewa ta yi kamar za ta fice daga ɗakin, tana tafiya kamar za ta tashi sama, ya bi ta da kallo. Har za ta ƙarasa sannan ya jawo ta ta faɗo. Ta maƙe murya kamar mai shirin yin kuka, "Ai kai ka ce na fitar maka a ɗaki." Ta haɗe rai. Ya ce, "Ashe ba ki da hankali? Wai me ke damun ki kike jin kanki hakan? Oh, an ɗaure miki gindi ko? Ba komai, bari ki ji. Ki gama duk haukarki ki bari. Zaman auren nan sai kin yi shi. Kina so ko ba kya so." Tana ɗagowa ta bunka masa harara, ta fashe da kuka mai sanyi. Haka kawai ta ji ranta ya ɓaci da ya ce ko tana so ko ba ta so ɗin nan. A zafafe ta bincike jikinta a nashi ta ce, "Ni matarka? Ni matarka? Allah ya sawwaƙe, I will never be your wife." Cikin wani matsanancin sautin kuka ta ƙarashe tana sunkuyar da kanta ƙasa, "Kawai don ba ni da gata, to ni ba haka nake son na yi rayuwa ba. Ina son na samu wanda zai kula da ni kuma ya yarda da ni. Ni ba zan yi zaman auren dole ba." Hakan da ta ce ya kashe masa jiki, da sauri ya sake ta ya juya mata bayan shi, amma ba ta fasa ba. Wani sabon masifa ma take mishi cike da rawar murya da tsoro. "Amma yanzu ni ba baiwarka ba ce ba. Ka fahimta? Ka aure ni don cikar burinka ne. Taɓa tunanin ko ina son auren ko ba na so?" Bai jin daɗi in tana cewa hakan, sai ya juyo da razanannen idanunsa ya ce, "Yanzun fa kina da ‘yanci ne. Yanzun fa ‘yanci fa nake so na samo miki. Tunanin ko ina son auren ko ba na so? Saboda haka ina so ne in samar wa kaina ‘yanci." Bai jin daɗin in tana cewa hakan, sai ya juyo da razanannun idanunsa ya ce, "Wane ‘yancin za ki samu tare da ɗan uwana?" Ta ce, "Yes." "Ina ruwanka hakan? Ai rayuwata ce. In Kami na zaɓa babu ruwanka." Wata tokararriyar muryarsa ta dakatar da ita. "To da aurena a kanki, sai ki jira ‘yancin ɗin ki gani ko zan baki shi." Ta ce, "Fine, kar ka bani, I will give myself." Ta juya a mugun fusace za ta fice, ya finciko ta ya haɗa ta da bango. Wani razanannen kuka ta fashe da shi ganin yana mugun ɗaga hankalinsa, har jikinsa na rawa kamar wanda zai mare ta. Yana kallon ta hakan sai ya ji ya kasa komai. Wani mugun zuciya ke taso masa mai tsanantawa. Ya san akwai kuskure sosai a al'amarin kuma duk laifin shi ne mafi. Yana son yarinyar sosai amma yana jin kamar ba zai iya haƙura da ita ba. Damuwarsa bai fi ta yaya zai sa ta gane cewa shi bai son zafin soyayya. Damuwar bai fi ta yaya zai sa ta gane cewa shi bai san zafin soyayya ba sai a kanta. Idanun shi a take suka kaɗa suka yi ja, ya rasa me zai yi ƙwaya ɗaya da zai sa ta yafe mishi ko ta fahimce shi. Bahiya kuka mai sauti take yi tana ƙare kanta da fuskarta da tafin hannunta, a tsorace tana cewa, "Kar ka taɓa ni, ka ƙyale min rayuwata." Duk sai ta birkice masa, sai ya ji duk tausayinta ya kama shi. Ganin yadda ta takure tana kuka sai ya ji wani tururin hawaye na neman taruwa a idanunsa shi ma. Musamman in yana jin tana ce masa ita ba. Hannun shi har rawa ke dunƙule yana huci, a ransa sosai yake jin haushin kansa. Ya buga wall ɗin da take a slow and defeating manner kamar wanda ke cikin tsananin ruɗani. Wani rufe ido ta yi ta ƙwala ihu a razane, jin ba ma ita ya sauke ma naushin ba ya sa ta ta sulale ƙasa. Bayan ta jingina da bango ta ci gaba da kukan a ruɗe. Ya tsaya a gabanta bai motsa ba, gaɓoɓin jikinsa duk sun mutu. Ya rasa me zai yi mata guda ɗaya. Can sai ya durƙusa zai tallafo ta cikin sanyin murya da lallami, "Bahiya." Twin ta yi saurin katse shi a zafafe, "Get out." Ta tura sa a firgice. "Ni ka bar ni, ka fita, ka fita. Ni ka bar ni, ka fita, ka fita, go out, go away, ni ba Twinkle ba ce."
A lokacin ji ya kamar tana tsaga zuciyar shi, ta miƙe tsaye a zafafe ta shiga tura sa cikin tsananin fushi. Wani karayar gaɓoɓin jiki ne ya ziyarce shi, Kal ya yi sanyi abin tausayi ya kasa ce mata komai. Gaba ɗaya jinin da ke bada jijiyoyin jikinsa sai da suka amsa, ya zamto kamar bai da laka, a haka har Bahiya ta tura sa bakin door ta rufe ƙofar. Yana ta kallon ta bai ce uffam ba. Bayan ta rufe ta ajiye bayan ta jingine da door ɗin ta ci gaba da kuka, shi ma bai motsa ba. Idanun shi ya ƙure ƙofar da shi kamar ita yake kallo. Maganganunta yake masa yawo a kai, zuciyarsa ta riga ta shiga wani mugun halin nadamar duk yanayin da ya ɗauki rayuwarsa da Bahiya. Bai tashi sauke ɗan ƙaramin hawaye ba sai da ya jingina yana mai ɗora kunnensa a jikin door ɗin. Duk kukan da take yi ya yi tsam ya lumshe idanunsa yana jiyo ta a cikin kunnensa. With each drop of her tears ɗin sai ya ji wani azabar zafi a ransa sosai. Idanun shi na dama ke fitar da hawaye, ɗayan idon a bushe kamar bai san ma ana yi ba. Wani fat-fat ƙirjinsa ke bugawa, ya fi awa 2 a wajen yana kai kawo da ita a cikin tunaninsa. Sai ya ji duk bai kyauta mata ba, kamata ya yi ya tsaya ya saurare ta don kanta, amma ba haka abin yake ba. Idan ya tuno ko sau ɗaya bai taɓa cewa yana son ta a gaban idonta ba, sai ya ji duk gaɓoɓin jikinsa sun yi rauni. Bahiya da ke wajen ita ma ta yi shiru tana shashsheka tana ji yana knocking amma bata kula ba. Har yayi ya gaji ya bari. Ɗan ƙaramin tsaki ta ja tana jin kamar wani nauyi ta sauke a ranta da ta masa hakan. Daurewa ta ta wuce kan gadon nasa ta yi kwanciyarta cike da sauke ajiyar numfashi tana ƙwato dim eyes ɗinta don wani hutaccen bacci ke neman ɗaukar ta. Can ta waigo ta dubi ɗayan gefen jikinta ne ya bata Khaldun na kallon ta. Tana juyi kuwa sai ta gan shi a tsaye ta backyard ɗin ɗakin ya dafe jikin glass wall ɗin ɗakin. Nan inda ya taɓa barin ta ta kwana on her first wedding night. Ta taso ta zo da sauri ta danna ma ƙofar security lock. Yana kallon ta ta banka masa harara ta ɗauke kai. Yana ji yana gani ta janye curtains ɗin bata sake duban inda yake ba. Ya shafa kanshi ya wani furzar iska mai rauni. Waje ya nema ya zauna ya haɗe kanshi da gwiwa. Almost 3 hours bai ɗago ba tsabar yadda ya nutsu yana faman tunanin rayuwarsu. Ya san Bahiya. Ya san cewa Bahiya tana son sa, kawai dannewa take yi. Dan a yanzu ji yake in duniya ne za su taru a kansa dan ya ce zai iya rabuwa da ita, ba zai iya ba. Ya ɗago jajayen idanunsa yana mai sauke wasu wahalallun numfashi. Miƙewa yana zagawa ta ƙasa yana kai kawo yana mai ci gaba da tunaninta. Ji kawai yayi an dafa sa ta baya, ya juyo a ɗan gaggauce. Suka yi ido da Anty Murja, sai kallon shi take bata ƙifta ba, ya mata kallon sunna. Ya ɗauke kai, fuskar ta ba kwalliya, hijabi dogo fari har ƙasa ta sa, hannunta ɗauke da carbi. Ta ce, "Mr. Prince of Persia, me kake yi a nan?" Ya share ta, duk jikinsa a sanye yake. Bai jin daɗin zuciyarsa sai ya ƙi ya ma sake kallon ta, ya juya kansa gefe. Anty Murja ta ce, "To fa, yau dai ranka ba a ɓace yake ba, na ga alamar wani abu ne ke damun ka, what's wrong?" Ta ƙarashe tana gyara tsayuwarta. Da kamar zai ci gaba da share ta amma sai ya juyo ɗora mata razanannun idanunsa da suka rine. In faɗa ki damuwata don ki samu na cusa min baƙin ciki ko? Wai ma me ya kawo ki nan ne? Gobe dole a canja min dukkan masu aikin nan. Ya furta ƙasan maƙoshi ya dubi watch ɗinsa, 2 p.m. in the night, ya ja tsaki. Anty Murja da ke bin shi da kallon ƙuril mai cike da kulawa da nutsuwa ta furta, "Ni dai ban da time ɗinka wallahi, sallah na yi. Sai na tuno da piece ɗin jewelry ina ga a nan ya faɗi." Ta ce, "Mhm." Ke kansa kan yayi responding ta ce, "General Saud Hamud, please can we have a word?" Ya ɗaure fuskarsa ya kalle ta, ta zuba masa idanunta ita ma, akan me? Meye ne sai kin takura ni cikin dare? Murmushi mai ban tausayi dai ta jawo hannunsa don dole ta zauna da shi. Yadda take bin shi da ido ya sa shi ya kasa ɓoye mood ɗinsa, sai shafa fuskarsa yake da tafin hannu yana sauke ajiyar numfashi. Ni kar ka min ƙarya, kwana biyu na lura baka shigowa da wuri, ko duk aka raba auren ne? Murja, please, kar mu fara me? Ta yi sauri ta tare numfashinsa, "Okay, fine." Ya jingina kansa da kujera yana kallon ta ta gefen ido. Ɗakina is locked shine matsalar, sai ki kama hanyar ki tafi. Anty Murja ta kwalalo ido ta ce, "I see. Ehe, Bahiya kuma tana ciki kake wa. Me yasa ba za ka kira ta ta buɗe maka ba? Ka san idan mommy ta ji haka, ka san dai ba za ta ji daɗi ba. Jibi yanda idanunka suka yi ja Sa'ud, wallahi bacci kai." Ya yi tsaki yana tura hannunta da ke shirin ware idanun shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.